A yayin da muke nan muna barci, muna wasanni, muna abubuwa na rashin hankali, muna shaye-shaye, muna raye-raye da kaɗe-kaɗe. A daidai wannan lokaci Turawa suna can ƙasarsu Turai suna tsara yadda za su yi domin ganin cewa Afirka ba ta ci gaba ba. Da yawa daga cikin 'yan Afirka ba su san wannan ba, amma abu ne wanda kuma kamata a ce kowane ɗan Afirka ya san abin da ke faruwa. Gaba ɗayanmu mu saurari wannan bidiyo, in ya so sai mu yi magana daga ƙarshe.
A cikin wannan bayani shi dai wannan babban masanin cewa ya yi ƙasashen Turai na ci gaba da lunka ƙoƙarinsu da kuma ɗaukan dukkanin matakan da ya kamata saboda su ƙara hana ma Afirka ta yankin Sahel farfadowa da kuma samun ci gaban kanta da kanta. Ya ce za mu yi iya ƙoƙarinmu domin ganin Afirka ta dawwama a cikin talauci kamar yadda take a yau. Wannan ita ce hanyar tsira guda ɗaya tilo gare mu mu Turawa, in shi shi. Kuma wajibi ne kowa ya fahimci haka. Ya ce to saboda shi ne duk wata ƙungiya da kuke gani a duniya, ko ƙungiyar duniya ce ko ta ƙasa da ƙasa ko ta cikin gida da muke dafa ma muke ba ta goyon baya, to muna hakan ne domin ta kama muna mu samu mu cimma wannan guri na kashe Afirka domin Turai da Amurka su rayu. Ya ce duk waɗansu tsare-tsare na tattalin arziki ko na kasuwanci ko na ci gaban ƙasa da ma ilmummuka daban-daban da muke karantar da 'ya'yan Afirka a cikin makarantu da jami'o'i, to dukkaninsu mun tsara su ne akan wannan manufa tamu, manufa ta ƙoƙarin dabaibaye ƙasashen nahiyar Afirka don su kasa samun ci gaba, su kasa samun nazarin da ya kamata su yi wanda zai fidda su daga cikin ƙangin talauci. Muna ƙoƙarin ne mu ƙara durmuyar da su a cikin matsaloli na yunwa da tashe-tashen hankula, mu kuma mu samu dama muhimmiya ta wadaƙa da arzikinsu. Wannan kuwa ya ce haka yake ko a Turai ko a Amurka, kai har ma a China. Mu dai dubararmu ita ce mu iya ƙoƙarinmu domin mu hana 'ya'yan Afirka su gano hanyar da za su iya tashi su tsaya da kansu, su ceci kansu, su gina ƙasashensu. Ya ce muna iya ƙoƙarinmu ne domin mu hana su yin duk wani tsari ko kuma wani aiki wanda zai taimakawa su samu su bunƙasa tattalin arzikinsu. To kun ji yadda maganar take, in shi shi. Ya ce idan muka kuskura muka bari Afirka ta farka, tattalin arzikinta ya tumbatsa, to shi kenan ta ƙare mu Amurka da Turai, kai har ma da ƙasashen Asiya duk za su tarwatse. Kenan kun ga ba wata makawa, dole ne sai mun durmuyar da Afirka a cikin wannan talauci da tashin hankalin da take. Yin haka kuma ba ƙaramar sadakarwa ba ce za mu yi. Amurkawa da Turawa za mu iya ba da rayuwarmu saboda kange Afirka don kar ta farka, kar ta tashi tsaye da kanta da kanta, ballantana ta ceci 'ya'yanta ko kuma ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan kuwa har ƙasar China gurinta kenan. Babu wata ƙasa ɗaya tilo a duniya da ke da gurin ganin cewa Afirka ta farfaɗo ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan ƙasa babu ta, ya ce sam. Duk waɗannan ƙasashe da kake gani suna barbaran Afirka, arzikinta ne kawai suke so, kuma suna so Afirka da 'ya'yan Afirka su ci gaba da zama cikin talauci da walaƙaici da ƙangi da tashin hankali na yaƙe-yaƙe da dai sauransu. Ya ce ina so wannan ya kwana a cikin hankalinku. Wannan ita ce gaskiyar magana, shine gaskiyar zance na al'amuran da ke wakana yau a duniya. Saboda muna buƙatar arzikinta na ma'adanai. Ya ce wannan shine saƙon da nake so in isar zuwa gare ku ku duka kuma ku fahimce shi. Ya ce amma ina son ku gane cewa ba wai 'ya'yan Afirka ba su iya fidda suhe a wuta ba ne fa, a'a, suna iya tashi tsaye da kansu da kansu, su kula da bunƙasar tattalin arzikin kansu da kansu, su gina ƙasashen su. To amma mu fa ba za mu ƙyale su su yi hakan ba. Idan muka bar su to ba shakka za su yi arziki, za su wadata, mu kuma ƙasashen Turai mu talauce, mu shiga cikin ƙasƙanci, walaƙaici, yunwa da tashe-tashen hankula. Saboda haka har abada ba za mu yarda wannan ya faru ba, in shi shi. Ina so ku fahimci cewa wannan shine wajibi a kanmu duk illahirin ƙasashen duniya. Matuƙar ba mu samu wata mafita ba, to cilas ne, dole ne gare mu mu danne Afirka, mu ɓata ƙwaƙwalwar mutanen Afirka gaba ɗaya, mu ɓata tarbiyyar 'ya'yan Afirka, sannan mu yi ƙoƙari mu lalabo daga cikin waɗansunsu mu samu karnan farauta waɗanda za su dafa mana mu cimma wannan guri namu na danne Afirka da dawwamar da ita a cikin tsiya, talauci da tashin hankali da yaƙe-yaƙe, saboda mu mu more da wannan arziki da Allah ya hore musu.
Ya ce kaji gaskiyar magana yadda take a duniyar yau, kuma haka ƙasashen Turai ga baki ɗayansu sun riga sun ba da kai akan wannan kokowa, haka za su ci gaba da ita akan Afirka, sai dai Afirkawan in sun yi hankali da kansu.
Ina ce komai ya fito fili, amma ni abin da ya fi damuna a cikin wannan bidiyo shine kasancewar sun yi magana ne a idanun duniya gaba ɗaya, ta yadda kowa zai sani, ta yadda kowa zai jiya. Sun san da cewa wannan bidiyon da suka yi zai iya kawowa a gare mu, za mu iya sanin abin da suka faɗa a kanmu, amma duk da haka wannan bai sa wai sun ɓoye mana ba, sun yi shi ne a idanun duniya gaba ɗaya. Yadda ka san mutum ne yana so ya kama ka farmaki, maimakon ya ɓoye shirinsa ya tsara abubuwansa cikin duhu babu wanda ya sani, a'a, sai da ya fito ya gaya maka cewa wane zan kai maka hari ne. Idan mutum ya yi ma wannan, ina ga cewa ya raina ka ne sosai ba kaɗan ba, ya san da cewa babu abin da za ka iya masa ne. To wannan ne yake shirin faruwa da mu. Ma'ana kasancewar sun fito ne sun yi magana a idanun duniya, kuma ta yadda mu ma za mu iya sanin abin da suke shiryawa, suna tura mana ne wani sako na cewa mun san da cewa za ku ji abubuwan da muke faɗa kuma za ku iya gane inda aka dosa, amma duk da haka babu abin da za ku iya yi. Ni ta hakan ne na fahimci wannan saƙon nasu. Dama tun bayan da suka yi mulkin mallaka na farko, sun saka wa Afirka ne wasu tsarurruka waɗanda za su mai da mutanen Afirka ne baya, ba wai za su ƙara su gaba ba. Daga cikin shi da kanshi sai da ya bayani cewa tsarin boko da suka ba wa 'yan Afirka tsari ne wanda zai mai da su baya, abu ne wanda ba zai kai su ga nasara ba. Wanda wannan da gaske ne, ni kaina na yi karatun boko kuma na san da cewa wannan abin gaskiya ce ya faɗa. Akwai lokacin da a cikin rayuwata ta boko na tsaya ne kaina wata tambaya, na ce wai wannan karatun da muke ma me fa'idar shi? Saboda idan na tsaya na haɗa shi da karatun da ake yi a ƙasar Turai, sai na ga cewa akwai bambanci sosai ba kaɗan ba. Abubuwan da suna da yawa waɗanda ba za ku iya fahimta ba yanzu, abubuwa ne waɗanda an aza mana su ne kawai saboda ana so a ga cewa mun ci baya ba mu ci gaba ba. Yanzu duba da irin wannan abu da ke shirin faruwa, mu me ya kamata mu kenan mu yan Afirka? Wani mataki ne kamata a ce mun ɗauka? Yanzu duk da hakan ne sai ka ga wasu suna nan kuma suna ci gaba da bin tsarin Turawa, suna nan suna ci gaba da kwaikwayon Turawa da dai sauran abubuwa dai, alhali su kansu sun fito sun gaya mana burinsu shine su iya mai da Afirka baya, wanda har yanzu ma suna tsare-tsare ne ta yadda za su mai da Afirka baya. Suka ce daga lokacin da Afirka ta ci gaba, to su tasu ta kare kenan, le continent américain et le continent européen dukkan su tasu ta kare. Suka ci gaba ɗaya duniya babu ƙasar da ke son ganin cewa Afirka ta ci gaba. Kenan wannan abu ne wanda mu zai ba mu ƙarfi wajen mu domin mu iya tabbatar da cewa abin da suke shirin yin nan ya zamo ƙarya, mu kuma mu tabbatar da namu mafarki na ganin cewa Afirka ta ci gaba. Kuma kamar yadda suka faɗa, wannan gaskiya ne, daga lokacin da muka iya ci gaba shi kenan ƙarshen su ya zo kenan. Amma matsalar anan ita ce mu yan Afirka gaskiya kanmu ya kasance ba haɗe yake ba, saboda da yawa daga cikin irin yadda ake kawo ƙarshen wasu 'yan Afirka waɗanda su sun kasance ne suna so su kawo sauyi, sun kasance ne suna wayar da kawunan mutane, ana amfani ne da 'yan Afirka domin ganin bayan waɗannan mutane, maimakon Turawan su shigo da kansu domin su kashe waɗannan mutane, a'a, sai dai su yi amfani da wani ɗan uwan shi ko kuma wani abokin shi domin a iya ganin bayan shi. Afirka tana da ɗaiɗaiku daga cikin mutane masu ƙarfi, amma al'ummar Afirka gaba ɗaya ba mai ƙarfi ba ce. Akwai mutane da gaske ne suke waɗanda suna so su kawo sauyi, irin su Thomas Sankara da kuma Gaddafi da dai sauransu dai. Mutane ne waɗanda sun gano cewa Turawan nan su ne matsalar mu, mutane ne waɗanda suka yi ƙoƙarin kawo sauyi a cikin ƙasashen mu, amma me sai aka yi amfani da 'yan uwansu makusantansu domin a iya ganin bayansu. Wannan ita ce babbar matsalar mu. Kuma daga cikin jawabin shi sai da ya ce za su yi amfani ne da wasu 'yan Afirka domin ganin bayan mu, domin mai da Afirka baya kuma. Kina waɗanda za a yi amfani da su, za a zo ne a ba su rayuwar ƙwarai, a ba su kudade, duk wannan sabida kawai su iya cin zarafin mu, sabida kawai su iya ganin mu mun koma baya. Shin a irin wannan yanayi wani mataki ne kamata a ce mun ɗauka?